نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة الآطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da safiya na ranar Juma'a a wannan masallaci mai albarka a daidai wannan lokaci na sallan asuba, lokaci da muka saba yin karatu a littafin Sunanun Nasa'i, wanda cikin hikima na Allah subhanahu wa ta'ala da yassare wasa, wannan shine darasi na 15 insha Allah ta'ala idan ba na manta ba. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya riko da hannunmu wajen faɗin daidai da aikata daidai. Allah ya sa mu cikin al'umman da suke jin gaskiya kuma su yi aiki da shi. Ya sa mu cikin al'umman da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ceta. Allah ya wadata mu da ikhlasi da istiqama da kuma juriya akan dukkanin wani jarabawa da zai zo ƙarƙashin karantar da addini. Allah ka raba mu da son a sani, kuma raba mu da zamiya da ci da addini. A satin da ya gabata mun tsaya ne akan hadisi na 103. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi kan hadisi na 104. Babi da dai magana akan babul mashi alal imamati, babi da dai magana akan hukuncin yin shafa wato ainihin akan wato ainihin rawani. Me hukuncin yin shafa akan rawani? Malam ya ce akhbarana al-Husayn ibn Mansur qala haddathana Muawiya haddathana al-A'mash wa anba'ana al-Husayn ibn Mansur qala haddathana Abdullah ibn Numayr qala haddathana al-A'mash an al-Hakam an Abd ar-Rahman bin Abi Layla an Ka'b bin Ujra qala, ya ce daga Ka'ab bin Ujra an Bilal kai qala, daga Bilal bin Rabah radiyallahu anhu qala ya ce ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, ya ce na ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yamsahu alal khuffaini, yana yin shafa akan khuffinsa. Manzon Allah na ga yayi alola da ya zo ya wanke kafa sai yayi shafa akan khuffinsa. Wal khimar, kuma yayi shafa akan wato ainihin nadin rawaninsa, shine al khimar. Al khimar a nan ba ana nufin khimar da mata ba, ana nufin wal khimar da kuma nadi da yayi akan mene a rawaninsa, sai manzo sallama yi shafa akai. Wani hadisi Imam Muslim ya rawaito shi, yana na cikin Sahihul Jami hadisi na 275. Saboda haka wanda yake gwada hukunci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya ambata akan hukuncin shafa akan khuffi. Idan ka sa khuffin ka, khuffi wani takalmi ne wanda ake yin sa da fata.
To idan ka sa shi da ka yi shafa akan khuffinka. Kazalika in ka sa rawani, maimakon ka ce sai ka nade shi, kana iya yin shafa akan rawaninka. To amma wannan yana tabbatar da cewa sanya rawani ba wai sunna ba ne ba. Abun nufi ba wai sunna ba ne da manzo Allah ya rattaba akan in ka saka da ka samu lada ba. An gane wannan? Shi sanya rawani da wato ainihin sanya riga jubba irin wacce manzon Allah yake sawa, ba wai umarnin da manzon Allah yayi akan sa kayan ba. Kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanzu ka ɗauko irin jubba wadda manzon Allah yake sawa, dan ka saka baka yi sunna ba. An gane? Ka dai sa kaya ne, amma ina sunnan dai dawo shine ya zamo rigan da ka saka irin wannan jubba din, to ka sa shi gwargwadon me yadda manzo Allah ya umarni a saka, abin nufi baka taka ba. To lokacin da baka taka ba, umarni manzon Allah akan kar a taka, ba ya umarni wa kowa ya je ya saka jubba ba. An fahimci wannan? To ƙarƙashin wannan, shi ƙarƙashin baka taka ba da ka samu lada, amma ƙarƙashin ka sa jubba kawai ba zai saka samu lada ba. An gane wannan? Yawa, sai dai idan ka raya a zuciyarka annabi ya saka, kana so ka saka saboda annabi ya saka, to wannan iya Allah na iya kallon zuciyarka sai baka lada akan wannan. Amma in dai ba ka yi wannan niyan ba, to babu wani maganar lada a ƙarƙashin sa. An gane wannan? Shine wato ainihin shi abin da ya shafi niyya abu ne wanda idan mutum ya kafa dalilin da ya kafa akan niyyarsa akai, Allah madaukakin sarki ke bashi lada. Shine saboda ita anniyatu ita ce salihun ne da take zama likullil amal, biha salahu wal fasadu lil amal. Ita da ita aiki yake gyaruwa ko yake lalacewa. To kaman haka ne kuma hawa jaki, ai manzo Allah sallallahu alaihi yana hawa jaki. Yanzu dan ka hau jaki ba za ka samu lada ba. Amma idan manzon Allah sallallahu alaihi da ya ce a tausaya wa dabbobi, kada ka daura musu mene nauyi da kayan da yafi ƙarfin su, sai ka ji tsoron Allah, ka ɗauki maganan annabi baka daura wa jakinka kayan da ya wuce iyaka ba, to ƙarƙashin wannan kana samun lada. Amma dan kawo jakin ba za ka samu lada ba. Kun fahimci abu? To wannan abin shine abin da yake kan rawani. Rawani manzon Allah ya sa rawani, amma dan ka sa rawani kawai ba za ka samu lada ba. Amma idan ka raya wa zuciyarka, a na sa rawani ne dan in tuna da annabi na gashi ya taba sawa da kyakkyawan niyya na, ta iya yiwa Allah ya kalli niyyan, ba fa sa rawanin ba. Allah ba ya kalli sa rawanin ba, ya kalli niyyan sa rawanin sai baka mene? Sai ya baka lada ƙarƙashin wannan. Amma baka da inda zaka ce sa rawani sunna ne saboda manzo Allah bai faɗa ba. To amma dan galawan dofa sunna ne saboda manzo Allah ya faɗa. Ina fata kun fahimci wannan. Ya wannan babi ne na dukka sosai akan maqasid shari'a da kuma usulul fiqh, akan abubuwan da suke zama wajibat da sauransu ko qawaidul fiqhiyya. To kaman haka ne manzo Allah yana sa wato ainihin algiraf, shine kaman hulan kwano. Dan yanzu ka sa hulan kwano sai da ka samu lada? A manzo Allah yana sa hulan kwano irin na yaki ɗin nan. To dan ka saka hulan kwano ba za ka samu lada ba. An gane wannan? Manzo Allah yana hawa raƙumi, dan ka hawa raƙumi ko ba za ka samu lada ba. An gane wannan? Manzo Allah yana hawa doki, dan ka hau doki ba za ka samu lada ba kawai. An ji wannan? So sai ka irin waɗannan abubuwan ka tantance su, shine abubuwan da wasu cikin ƴan izala ɓangaren da suka afka masa. Suna ganin cewa su taka wando ga umarnin annabi ne, sai su taka wando sai kuma su saka rawani. Fa baddala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum kenan. Ga abin da manzo Allah ya ce, ma asfala minal ka'bayn min al-izari fa fi nar. Manzo Allah ce duk abin da ya kasa da idan sawu na wando yana wuta, ba wandon da sa wuta ba, kai da asa. Allah ya kiyaye. To kuma ga abin da manzon Allah ya umarni akai, ka ki dagawa. Ga wanda kuma bai yi umarni akai ba, babu inda manzon Allah ya ce duk wanda bai saka rawani ba yana ina? Yana wuta, babu inda manzon Allah ya faɗa wannan. To sun ajiye abin da manzon Allah ya faɗa, sun kama abin da manzon Allah bai faɗa ba. To rashin tantance sunnoni na Annabi Muhammad shi yake kawo irin wannan shirmen. Rashin tantance sunnoni da mustahabbai da sanin usulul fiqhi na ainihi yadda ya kamata ka dasa addini ka dasu a kansa, shine abin da yake kawo irin wannan matsaloli. An fahimci wannan? So saboda haka malam mu fahimta, sanya rawani ba wajibi ba ne. Sanya rawani baya cikin sunnan da manzo Allah ya umarni da shi akan kai. Da wanda ya sa rawani da wanda ya sa hula, manzo Allah na sa hula.
Yana sa rawani a wasu lokuta, kuma rawanin ma yakan sa baki wani lokaci, wani lokaci na sa ja. An gane? Yana sa fari. To duk wanda ka saka ba za a ce ka yi sunna ba, kawai dai abin nan ne, al'ada ce ta yau da gobe wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake mu'amala da ita. An ji wannan? Kamar yanzu kwanan abinci, ai manzo Allah sallallahu alaihi bai ci abinci a cikin plate irin wannan namu ba. Ya ci abinci ne a cikin al'aniya ta akwashi, wanda kuma har a yanzu a tarihi ana samun wayannan aniya din na nuhas ko na katako. Yanzu ka je ka samo irin wancan kwanon, ka zo ka ce da ka ci abinci a ciki, da ka samu lada? A'a. An gane? Shi yasa babu bambanci tsakanin kayan da muke sawa a yanzu da zaka zo kai ta abun nan, an ga mutum da ƙananan kaya, limami an gan shi da ƙananan kaya, limami bai sa babban riga ba. To manzo Allah ya taba sa babban riga ne? A in kana magana ka to ai shi manzon Allah izari yafi sawa ma. Zani suke daurawa. Yanzu ka daura zani ka zo ka hawo abin nan din juma'a angonku? Eh mala. Ha, saboda tsakanin wando da zani manzon Allah bai yi magana ga wani wanda ya fi wani ba. Abin da yayi magana shine mai karkata ka. Shi yasa idan limamin America ya saka coat ya ja sallah, sallah ta yi. An fahimci wannan? Idan limami a Enugu ya zo da zani ya zauna ya ja sallah ya huɗu ba, sallah ta yi. Kamar yadda a wancan Ramadana ina kallo aka gaito wani limami na abin nan cikin limamin masallatan Inyamurai a can kudu. Ya zo da zaninsa, ya zo ya zauna yana ta ba da fatawa. Yanzu limamin garinku ya saka zani ya zo ya zauna a gidan TV mala. Ya zo da zaninsa. A kira na gaba kuma na gan shi lokacin suna program, na gan shi da siket. Da siket a jikinsa malam. Yanzu ka sa siket ka zo ka ja sallah masallaci? Eh malam. Kaga kana sa siket da a ce to fa yau malam inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ko ruku ya komi. Eh? Sai dai magana ruku ya malam. To shine shi abin da ya shafi taqalid wal urfu ma'mulun bihi iza warad hukumun min ash-shar'i sharifi lam yuhad. So saboda haka idan har aka samu irin wannan babu laifi akai. An gane wannan? Saboda haka ba matsalan sa rigan ba ne ba, taqalid ɗinku da al'amuranku idan ya dace ga irin kayan da kuke sa to karkata ka shine sunna. An gane wannan? Amma kar a matsayinka na Bahaushe ka ɗauka duk wanda baya sa riga to ya walakanta addini ne, ba zai ja sallah ba. To idan ka tafi America, sallolin limaman America ya zaka yi da su tunda su kwat suke sawa? Sallolin limaman India masu daura zani ya zaka yi da su? Sallolin wasu malamai na a Sri Lanka, Pakistan suna sa mene? Suna sa zani. Sallolin malamai a ina, a Enugu, ga sunan da siket ɗinsu suna jan sallah. A huɗu ban juma mutum zai sa siket ya zo ya ja sallah ya tafi abinsa. Kuma normal. An ji wannan? So takalid ne na al'umma da urfiya, wannan musulunci baya faɗa da shi. Kazalika kalan kayan akan yi dubi zuwa da urfiyan gari me suka fi tasiri da shi. Mu yanzu kaga a tamfa mun bar mu wane ne? Wa mata. Amma ka tafi nan oke na daka tsallaka daka tarar da atamfa maza ne suke dinka ta matsayin riga su saka. Haka ne? Kai nan Abuja, nan cikin Abuja akwai yankin da zaka je wasu ƙauyuka da suke gefen Abuja. Idan ka je zaka tarar da menene? Mutum ne zai zo sai ya dinka atamfa riga da wando ya saka abinsa. Mu kuma fa Kano, Bauchi, Maiduguri mutum muna dinka atamfa ne? Ba ma dinkawa. Sai ka ce mutum dan ya dinka atamfa ya saka bai da sallah? Sai ka ce ya sa kayan mata? A'a, urfiyan ku da a duba. Taqalid din ku da a duba. Kun fahimci saƙon? To wannan shine abin da ya kamata mu tantance shi na babin abin da ya shafi sunna da abin da bai shafi sunna ba. Tantance waɗannan abubuwan zai sa ka gane al'amura yayi suke. Kuma kar ka je ka ɗauki abin da yake ba sunna ba ne mu'amalantan abin kamar da shi sunna ko kuma kamar da shi wani abin da yake na daban. Kamar cin zomo. Manzo Allah ya ci zomo. Amma cin naman zomo sunna ne? A'a. Kamar na manzo Allah sallallahu alaihi yana cin tantakwashi na naman akuya. Amma cin naman tantakwashi akuya sunna ne? A'a. Kawai dai manzo Allah yana so, yana kuma ci. An gane? Amma ka gane ga abin da manzo Allah ya faɗa akan abinci, ma'aba rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da'aman qattu. In ishtahahu akalahu wa in karihahu tarakahu. Sha manzo Allah baya aibanta abinci, idan yana so zai ci, idan bai so sai ya bari. To kada ka aibanta abinci sunna ne.
Saboda menene? Manzo Allah ya hana akan wannan. Aibanta abinci kuma menene? Laifi ne a wajen Allah, saboda manzo Allah ya hana. Kaji inda sunna yake shiga kenan. Kamar manzo Allah mun karanta ana manzo Allah yana son me? Kai kuma yana shiru kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana son wato ainihin kabewa. Yanzu da yawa daga cikin mu ba ma iya cin kabewa yanzu. Haka ne? To amma rashin cin kabewa sai ce ka saba sunna annabi? Eh? Yanzu in baka ci kabewa ba ka saba sunna annabi? A'a. Saboda manzo Allah bai umarni akan cewa dinga cin kabewa ba. An ji wannan? Wannan kenan. To wannan su ne abubuwan da ya kamata mu tantance su, Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka sanya rawani baya cikin sunnoni wanda idan ka saka ka ce za ka samu lada. A'a. Yawa ka dai saka dai kawai tunda manzo Allah bai umarni akan sa ba. An ji wannan? Allah ya samu dace. Hadisi na gaba ya ce wa akhbarana Husayn ibn Abdurrahman al-Jarja'i an Talq bin Gannam qala haddathana Za'ida wa Hafs bin Giyas an al-Amash an al-Hakam an Abdurrahman bin Abi Layla an al-Barra bin Azib an Bilal, shi ma daga Bilal sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bilal ya ce kala ya ce ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yamsahu ala al-khimar, ya ce na ga manzo Allah yana shafa akan rawaninsa wal khuffaini, sannan kuma da mene, da khuffinsa guda biyu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi shafa akan khuffi, sannan yayi shafa akan me, yayi shafa akan wato ainihin rawaninsa. Wannan hadisin yana na Imam Ahmad ya rawaito shi hadisi na 2394, kuma hadisi ne wanda yake ingantacce. Da hadisi na 20390 wato ainihin da 94. Wannan kenan. Saboda haka hadisi ne wanda yake ingantacce, malamai sun gwada wato ainihin ingancinsa. Babi na gaba, babul masi alal imamati ma'an nasiya. Babi da ya magana kan cewa mutum yayi shafa akan khuffinsa tare da matsaran gashinsa. Akhbarana Amr bin Ali qala haddathani Yahya bin Sa'id qala haddathana Sulaiman at-Taymi qala haddathana Bakr bin Abdullah al-Muzani an al-Hasan an yake cewa an al-Hasan an ibn Mughira bin Shu'ba an al-Mughira anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce ya kasance kai tawadda'a yayi alula, fa masaha nasiyatahu, sai ya shafi matsaran gashinsa, goshinsa kenan, wa imamatahu da kuma mene, da rawanin da yake kansa, wa alal khuffaini kuma ya shafa akan khuffinsa guda biyu. Qala Bakar, Bakar ya ce wa qad sami'tuhu min ibni Mugira, ya ce na ji daga Ibni Mugira bin Shu'ba an abihi, daga babansa kwatankwacin irin wannan maganan, wanda Imam Muslim ya rawaito hadisin na 274. Wanda ya gwada hukuncin yin shafa akan mene, akan khuffi din again da kuma akan rawani idan kai. Hadisi na gaba, akhbarana Amr ibn Ali wa Humayd bin Mas'ada an Yazid wa huwa ibn Zurai'in قال حدثنا حميد قال حدثنا بكر بن عبد الله المزني عن حمزة بن مغيرة بن شعبة عن أبيه قال ya ce takhallafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce hakika manzo Allah sallallahu alaihi ya zara jikinsa a cikin mu, fatakhallaftu ma'ahu, ya ce sai nabi bayansa, falamma qada hajatahu, manzo Allah ya zara jikinsa ne ya je ya biya bukatansa. Bayan ya je ya biya buƙata na fitsari ko bayan gida, qala sai ya ce mun amma akama'un, ya ce mun shin kana da ruwa na tsarki? Fa ataituhu bi mitaharatin, ya ce sai na zo masa da wato ainihin akwashi ko kuma wani dan tulu na ruwa. Fa gasala yadayhi, sai manzo Allah ya wanke hannunsa, wa gasala wajahu, ya wanke fuskansa, thumma dhahaba yahsuru an zira'ihi, sai manzo Allah sallama ya wato ainihin sanya hannunsa yana so ya cire ta a cikin jubbansa, a cikin babban wato ainihin alkebbansa da ya abin nan. To sai zamana alkebban hannunta ya mammatse, sai manzo Allah ya ciro hannayensa ta cikin alkebban ya zaro su. Da ya zaro su, fadaqa kummul jubbati, ya yunkurin ya cire hannunsa a jikin wannan alkebba din, fadaqa kummul jubbati, sai bakin jubba din sai ya matse ya kifita. Fa alqahu ala mankibaihi, sai manzo Allah sallama ya zara hannunsa sai ya watsa wannan alkebban akan kafadansa. Fagasala zira'ihi, sai ya wanke zira'insa, wa masaha bi nasiyatihi, ya shafi mene, wato ainihin matsaran gashinsa, Wa alal imamati, kuma yi shafa akan mene? Akan rawaninsa. Wa alal khuffaini, wa ala khuffaini, kuma yi shafa akan khuffin nan guda biyu. So saboda haka kaga hadisin na mana ishara akan abu biyu zuwa uku: shafan da aka yi akan khuffi da kan me? Da kan rawani. Kazalika hadisin na magana akan mene? Akan yadda manzo Allah ya ciro hannunsa ta cikin riga ya wanke me? Ya wanke hannunsa a yayin da hannun rigan yayi ya zama wato ainihin na da kunci. To yanzu kaga hannun riga manzo Allah sallallahu alaihi ya matse, ya zama da ba zai iya cire hannunsa ba. Yake ce yanzu matsa hannun riga sunna ne? Sunna ne? Ba sunna ba ne. Matsa hannun riga ba sunna ba ne ba. An ji wannan? So mu tantance abubuwan da manzo Allah ya umurni akan su wanda suke iya zama sunna, da abubuwan da sun zama al'ada zai iya faruwa da shi a yau da gobe. An ji wannan? Yawa, Allah ya samu dace. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. Babi na gaba, babu kaifal mashu ala al-imamati. Babi da dai magana wai yaya ake shafa ne kan akan rawanin, yaya shafa akan rawanin yake. Akhbarana Yaqub bin Ibrahim qala haddathana Hushaym qala akhbarana Yunus bin Ubaydillah bin Ubayd, akhbarana Yunus bin Ubayd an ibn Sirin, daga Ibn Sirin kala ya ce akhbarani Amr bin Wahab as-Saqafi. Amr bin Wahab as-Saqafi ya bani labari. Kala ya ce sami'tu al-Mughira bin Shu'ba, na ji Mughira bin Shu'ba yana cewa khaslatani, ya ce akwai wasu halayya guda biyu, la as'alu anhuma ahadan ba'da ma shahidtu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ba wani wanda na sake tambayan manzon, ba wani wanda na sake tambayansa bayan wa'annan halayyan ɗabi'un na gansu a jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kale ya ce wasu irin ɗabi'u ne? Kunna ma'ahu fi safarin, ya ce mun kasance tare da manzon Allah a wani tafiya da yayi. Fa baraza li hajatihi, sai manzon Allah ya zara jikinsa tattare da mu ya je domin biyan bukatansa na fitsari ko wani abu makamancin haka. Summa ja'ahu, sai ya dawo mana, fatawadda, sai yayi alola, wa masaha bi nasiyatihi, yayi shafa daga matsaran gashinsa, wajani bai imamatihi, da kuma gefen wato ainihin rawaninsa ya shafe su. Wa masa ala khuffaihi, sannan yayi shafa akan khuffinsa. Qala, ya ce sai nace wa salatul imami khalfar rajuli. Wannan halin na gani a jikin manzon Allah, saboda haka tunda na ga manzon Allah yayi, ba wanda zan tambaye shi ya abin yake. Kaji sabon annabi kenan. Saboda haka idan aka ce maka manzon Allah yayi abu, malam, ka ji tsoron Allah kawai, ka zauna akan yadda manzon Allah yi. An gaya maka manzon Allah baya riƙe tarbi, manzon Allah sallallahu alaihi baya riƙe kwantan ne sunansa ko abin nan ne na wannan kirgin da ake daddanawa din, shi ma carbi ne, counter. Manzon Allah baya riƙe counter, manzon Allah baya riƙe carbi. An gaya maka, an gaya maka, an gaya maka, amma ka ki. To ka jira in ka je gaban Allah me zaka faɗa wa Allah? Yawa, carbi bayi da amfani, carbi aikin banza ne, carbi addinin kafirci ne, carbi matsafa ne aka san su da carbi. Kuma har yanzu waɗanda suke riƙe carbin, ka gane cewa fa tsafi suke yi da shi. Wayannan malaman tsubbu, duk wani malamin tsubbu da aka samu da carbinsa, ko ta aduwa, ko ta wane ne, ko ta menene. Yawa, na tura ƙalubale a kwanakin baya, nace dan Allah a gaya mana wai me dalilin da yasa manzon Allah bai riƙe carbi ba, alhalin carbi ya kai shekara 3000 a duniya. Manzon Allah fa ya san carbi, a lokacin sa akwai carbin, amma Allah har ya rasu bai taba rikewa ba. Me yasa? Me yasa malaman bid'a da malaman tsubbu suke riƙe carbi yanzu? Me dalili? Me dalili? Me yasa a gidan tarihi idan ka je Madina zaka ga kayan annabi, zaka ga rigan annabi wanda ya rage, zaka ga takalmin annabi yana nan, zaka ga akwashin annabi da yake cin abinci, zaka ga abubuwa da yawa zaka gani na annabi. Amma me yasa dan Allah akwai takwabin annabi na nan, yana nan a gidan tarihi na Madina, amma wai dan Allah me yasa babu carbin annabi? Ƴan dariƙa ku ba da amsa. Me yasa a cikin kayan nan babu mene? Babu carbin annabi a ciki.
Babu carbin annabi. Idan kana so kaga kayan annabi, kaga carbin, idan kana so kaga kayan annabi, kaga takalminsa, kaga kaza nashi, kaje in kaje Madina, kaje ka a kai ka wajen da aka je ka gani. Amma ni ba na tabbaci akan wayannan kayan da ake rataya ce ga rigan annabi ana yawo da su a cikin ina, a social media, wannan karerayi ne. A jikin rigan annabi, takalmin annabi, takwabin annabi, kayan da annabi ya bari na mene, na wato ainihin abincinsa, ludayinsa, gadonsa da sauransu da mashimfiɗansa, wayannan abubuwan dukkaninsu idan suna nan, babu abin da annabi ya ce ku je ku ɗauke su ku yi wani ibada da shi. Bai faɗa ba. Abin da ya faɗa ya ce taraktu fikum saqalaini ma in tamassaktum bihi lan tadillu min ba'di. Yace na bar muku wasu abubuwa masu nauyi guda biyu, in kuka yi riko da su ba za ku bata ba. Sai ce kitaballah, na bar muku qur'ani, wa sunnati, da mene, da sunnata. Bai ce na bar muku rigana ba, bai ce na bar muku mene, takwabina ba, bai ce na bar muku hulana ba, bai ce na bar muku rawanina ba, bai ce na bar muku akwashin abinci na ba, bai ce na bar gadona ba. Sai ce mene? Yace na bar muku wayannan abubuwan. Saboda haka idan kana neman tsira, ka je ka riƙe Qur'ani da hadisi, maganganun Annabi, ka tsira. An ji wannan? Amma maganan cewa ka koma kana yawo da wayannan hotunan, kana sa tsammanin wai sai a turuwa, sai wai in kai shiyarin da aka samu lada, in ji wa? Waye fada? Waye ce idan kai shiyarin din wayannan kayan tukunna zaka samu lada? Kuma waye ya ce ma kayan na annabi ne? Waye gaya ma? Waye fada? Waye fada? Da irin wannan ne yake damfaran mutane in ce karibu gashi nan yanzu a Kano muna kira da a zo a gayyace shi, akwai gashi a hannunsa da yake cewa gashi na annabi ne. An kai ma matakin yana tsoma gashin nan a ruwa yana sayarwa mutane suna sha da sunan addini. Jikokin annabi ga ragowar sunan a ina? A Makka, ga sunan a Madina, ga jikokin Abubakar suna nan, jikokin Abu Ayyub al-Ansari ga sunan, jikokin Umar suna nan, kowa ya san silsilarsa a cikin su, kana iya samun tsatson su suna nan, dukkanin su babu wanda yake da gashin annabi a hannunsa sai wa? Sai baki dan Najeriya, dan Kano, wai Karibu, wai shine akwai gashin annabi a hannunsa. Kai ka ji rainin hankali. Sai haka shi yasa gwamnatin jihar Kano ya kamata ita ma ta gayyace shi. Yawa, kamar yadda na ga ana kan yaɗa murmusa kan maganar cewa kamar za a gayyato Alkarmawi, ya tabbata? Ya tabbata a gwamnatance? Sai ya kamata ne idan ya tabbata a gwamnatance lallai to gwamnatin ta yi abin da ya kamata. In dai ya tabbata a gwamnatance, ya kamata ta kira shi. Yadda Malam Lawan ya zo ya dinga buɗe littafi yana biya karatu, yana karatu, yana biya musu, biya musu yake yi. Malam da jahili da wawa da dolo da maloho da wanda bai ganewa da toshashe da dakiki, ba wanda bai gane ba. Kowa sai da ya gane, kowa an biya masa. To haka shi ma Alkarmawi ya taho, ka zo ka ta budewa, buɗe nan ka karanta, buɗe nan ka karanta, buɗe nan ka karanta. Yawa. Dan na ji wani jahili ya fito, akwai wani jahili ya fito yana cewa wai ai abin da Malam Lawan aka zarge shi da shi bai kare kansa ba. A bai kare kansa ba? Bai kare kansa ba? To ka zata yadda kake dolo, yadda kake jaki, yadda kake daƙiƙi, yadda kake baka fahimta, yadda kake maloho, yadda kake baka gane komi, fala saddaka wala salla, haka ka zata al'ummar Najeriya suke? A'a, wallahi mu mun gane. Kowa ya gane. Kai ba fa mutanen cikin gari ba malam, mutanen ƙauye ma sun gane wallahi. Wallahi mutanen ƙauye ma sun gane. Kai muridai ma sun gane. Saboda akwai bawan Allah, akwai wata gidan jarida da na gani na social media, in ya tabbata da gaske ne, tana ce kusan muridai mutum miliyan 1 aka rasa a Najeriya. Haka ne malam? Idan wannan labarin ya tabbata, in ya tabbata, ya aka yi muridai mutum miliyan 1 suka gane? Kai toshashe, kai mahassadi, me yasa kai baka gane ba? Ya kai baka gane ba kai? In baka gane ba, ba za ka gane ba, ba za ka taba ganewa ba. Yawa, saboda me yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwai jahilan da suka zauna a gaban sa har ya rasu ba su gane ba. Akwai irin su Zulkhuwaisira, sun zauna gaban Annabi da sunan suna zuwa karatu, amma Zulkhuwaisira tsawon zaman da ya a gaban Annabi a kafiri ya mutu, a munafiki ya kare, a shugaban khawarij ya kare. Abdullahi bin Ubay bin Salul ɗalibin Annabi ne, amma munafiki ne. Yakan zo masallacin Annabi, ayi asuba da shi, ayi azahar da shi, ayi magariba da shi, ayi isha'i da shi, ya zauna gaban Annabi, amma wallahi har ya mutu bai fahimci da'awan Annabi ba.
Bai gane da wannan annabi ba malam, bai gane ba. To dan me yasa kai damu matsa kanmu sai mun gane da kai? Ai dama abin da Allah ya ce kawai mu faɗa, kuma abin da Allah madaukakin sarki ya faɗa shine abin da malam Lawan yayi. Malam Lawan ya gama. Laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha wama anta alaihim bihafiz wama anta alaihim biwakil. Allah bai wakilta mana dole dole sai mun buɗe kwakwalwanka a matsayinka na daƙiƙi mun fahimtar da kai ba. Abinda Allah ya kallafa mana shine makarantar da kai, kuma mun karantar. Malam Lawan yayi bayani, magana ya kare. Kai da yake daƙiƙi ne, ka fito ka ce wai bai kare kansa ba. To fito ka kare kanka kai. Fito ka yi bayanin ta hanyar da bai kare kansa ba. Yawa. Ai wannan karatun da kake kallo, ba wani muridi wanda bai mena ba. Wallahi tallahi saƙon ba ta kai masa ba. Shi yasa da wani cikin malaman su ya ankare sai ya ce ma muridai, ku shiga hankalinku, iya gudunku iya ladanku akan sauraron wannan abun. Gwargwadon gudun da kai, in kaga abun a social media, wuce shi daidai wuce wanda kai, to daidai ladan da Allah zai baka. Yawa, haka ya faɗa, saboda me? Shi ya fahimci in dai aka saurara to kwastomomi za su tafi, no market. Ah, market ta kare malam. Yawa. So saboda haka malam, wallahi mu mun gane, wallahi mun gane, mun gane komi, komi ya fito fili. Wallahi malam Lawan, Allah ya saka masa da alkhairi. Yawa, bid'a ne dai insha Allah ta'ala da ai ta fita fita ne a Najeriya insha Allah ta'ala. Wallahi in Allah ya yarda sai an wayi gari, wallahi wanda zai ce in ya sai a Najeriya, da ikon Allah sai an rasa insha Allah. Yawa, Allah ya gwada mana wannan lokacin. Idan ma Allah bai gwada mana ba, zai gwada wa ƴaƴanmu ko ya gwada wa jikokinmu. Wanda zai fito ya ce in yasi, wallahi sai an rasa shi. Yawa, hoton in yasi, wallahi sai ka kara Najeriya dan katakaf ka rasa shi da ikon Allah insha Allah. Hoton Tijjani, wallahi sai ka nemi Najeriya, sai an wayi gari wanda zai fito da hoton, in Allah ya yarda sai an wayi gari ka fito da hoton ma ka zo kana jin tsoro. Wai lokacin da aka fara yakan guru da laya, ba haka aka fara ba? Yanzu da ka tara mutum 100 su fito, wallahi ba mu mai laya a jikinsa. Haka ne malam? Da fa duk inda mutum da ya je da kambunsa, mota da ka shiga da layanka, abin da naka je da gurunka. Kai malam, yakan ma da aka yi wa carbi, da carbi kai shekaru 15 bayan dan nan kurkusa, mutum zai iya fitowa gida zai je masallaci, in ya manta carbinsa sai ya koma, ko an yi ruku'u, ko an yi ruku'u sai ya koma. Yanzu fa to haka in Allah ya yarda sai an wayi gari ranka ta kaf arewacin Najeriya, sai ka zo ka kana neman wani gida ne ma akwai wanda ya san Inyasi, wallahi ka rasa insha Allah. Ce a'a shekaru 40 baya da suka wuce mun taba jin an taba ce akwai wani dan 419, wani maha'inci, wani makaryaci, wata addini na ƙarya, addini na 419 da aka yi ta a baya, sunanta addinin Tijjaniya, amma yanzu a Najeriya ta shuɗe babu ita. Wallahi wannan ranar na nan na zuwa insha Allah. In Allah ya yarda yana nan yana zuwa. Sai an wayi gari wanda zai fito ya ce ni dan ɗariƙan Tijjaniya ne, wallahi sai an rasa. Ɗariƙan Shehu sai ta ƙare. Yawa, to ai an kamo hanya yanzu. Kaga da littattafansu suna ɓoyewa. Yanzu an wayi gari muka zo muka fito da littattafan ana karantawa. Yanzu an wayi gari suna so kuma littattafan su su dinga ɓoye su, mu mu ɓoye su su ɓoye. To ai duk wata addini idan aka wayi gari littattafanta ana ɓoye ta, kace mun ta zo ƙarshe. Ta zo ƙarshe ko ba ta zo ba? Malaman da suke tallanta an wayi gari ba sa iya kare ta, kuma sun ce a ɓoye littafin. An zo ƙarshe ko ba a zo ba? An zo faɗan ƙarshe. Wala an zo faɗan ƙarshe insha Allah ta'ala, faɗan ƙarshe ya zo. Yawa, shine dama abin da ya rage muku littafin ne, dan malaman ku sun riga sun san ba su da zaran da su iya kare mene addinin. To abin da ya rage shine an zo yaƙin ƙarshe, boss ne zai mutu. Yawa, daga zaran lokacin da kuka sake kuka haɗa munafurci, kuka haɗa kutungwila, aka yi iyaka akan cewa littattafanku a daina karantawa, littattafanku a daina buɗewa, littattafanku a yi kaza, to sunan ɗariƙa ta mutu. Ta mutu murus sunanta. Yawa, sunanta. Shi yasa kaga ai Shehu Tijjani da yake ya gane karatun shi, da ya zo cewa a cikin Ifadal Ahmadiyya li Muridi Sa'ad al-Abadiyya yana so addinin Tijjaniya ya yaɗu, me ya ce? Yace Jawahirul Ma'ani, ya ce annabi ya gaya masa kitabi haza, ya ce wannan littafin littafin sa ne, wai shi annabin, wa ana allaftuhu, ya ce kuma wai annabi ne buga littafin.
Jawahirul Ma'ani da kake gani fa annabi ne wallafa ta da kansa. Sosai. To a yanzu an wayi gari malaman ɗariƙa da suka ji wuta, suka ji rara, suka ji wuta, suka ji tafashe, aka gasa su, aka ƙona su, aka mukurkusa su, me suka ce? Suka ce kowa ya koma a daina karanta littafin, a daina karantawa. Ga abin da Shehu ya faɗa, ga abin da mene ƴan 419 kalifansa suke faɗa yanzu. Shi ya ce littafin annabi ne a karanta, su sun ce kowa ya koma ya je riƙe littafinsa. To muridai nawa za a bi? Muridai ku yi hisabi wa kanku, wa za ku kama? Wai wa za ku kama? Ka ce min wa za ku kama? Wa za ku riƙe? Wa za ku riƙe? Shi yasa ni ba na tsammanin akwai mutum mai lafiyayyen hankali bayan abin da ya faru da ya zauna cikin ɗariƙa. Ya kamata yanzu haka a wayi gari ka dawo ahlus sunna. Sunanka sunni, ba ɗan izala ba. Mu ba magana muke akan izala ba, muna magana akan ka dawo ahlus sunna, saboda ba ma kiranka zuwa ga ƙungiya. Ka dawo ahlus sunna. Ka dawo ahlus sunna, ba wani ruwanka da wani maganar ƙungiya. Ka dawo ahlus sunna. Ita ma kanta ƙungiyar matsala ce. Matsala ce ita ma. Yawa. Saboda haka me ya kamata ka dawo? Ka dawo ahlus sunna surfatan. Yawa. Ka dawo ahlus sunna surfatan. Yawa. Ba ruwanka da ce da addini, ba ruwanka da kungiyanci, ba ruwanka da in malami ba malamin mu ba ne damu addabe shi, ba in malami ba malami ba damu iya masa sharri, damu iya masa kaza. Duk wannan ƙungiya da kungiyanci suna iya yin sa, amma a cikin sunna fa babu wannan. A cikin sunna babu wannan. Ka zamo ahlus sunna surfatan kawai. Yawa, malaman sunna ka ɗebe su a matsayin malamai su karantar da kai, duk wanda ka ji gaskiya bakin sa ka ɗauka. An ji wannan? Yawa. Saboda haka kuskure ne muridan da suke dawowa cikin ahlus sunna su koma suna cewa wai su sun dawo yan izala. A'a, ka ce ka dawo ahlus sunna, ba cewa da kai na koma izala ba. Izala fa shekarunta 50 ne kwata kwata. Da kaɗan kuka girmi ta mene? Dariƙa ta girmi izala. Dariƙa gaba ɗaya bayyana ta cikin Najeriya duka shekara nawa ne? Ba dai wuce shekara 200 da wani abu ba. Shi kan shi malam, shi kansu shi Shehu Tijjani shekara sa nawa ne da mutuwa? Shekara 200 ne da wani abu. Shehu Tijjani yayi zamani da Usman bin Fodiyo. Shi yasa Usman bin Fodiyo ba dariƙan Tijjani yayi ba, me yayi? Qadiriyya ta sufanci. Da farko yana da wannan fahimtar, kafin ya rasu akwai abubuwa da yawa da ya sauka kansu. So saboda haka kiran da muke yi shine, kar ka ce ka baro dariƙa ka wuce izala, ce ka baro dariƙa ka zama ahlus sunna. Wannan shine. An ji wannan? Saboda ƙungiya da kungiyanci ita ma matsala ce. Matsala ce ita ma. Kungiya da kungiyanci matsala ne. Yawa. Saboda haka zamo ahlus sunna kawai surfatan. Zamo ahlus sunna surfatan. Ka baro dariƙa to taho sunna. Karka ce na baro dariƙa na wuce izala. A'a, na baro dariƙa na wuce sunna. Wannan shine. An ji wannan? Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka malaman dariƙa wallahi tallahi kun shiga uku. Ai shi yasa nake cewa nace wallahi da Shehu Tijjani zai dawo ya zo ya ga wayannan rubabbun kalifan da Allah ya bashi a wannan lokacin, duk da ya tsine musu. Dukkanin su malam tsine musu albarka zai. Malam duk tsine musu zai. Wayannan kalifan da ba za su iya kada dariƙa ba. Ba za su iya ba. Shi da yake ce dariƙansa annabi ne bayar? Shi da ya ce wanda ya zage shi ba zai shiga aljanna ba har abada. Yau an wayi gari ɗariƙan gaba ɗaya ma bayan Allah a ta an tsine mata, an kwashe mata albarka, har fita ake a cikin taratata. Cikin tsakanin kwana biyu mutum miliyan 1 da wani abu su bar ɗariƙa. A shehu da ya tsine muku. A ba ku cikin wanda zai ceta. Ba za ku shiga aljihu ba. A babu ku babu aljihu. A ba za ku shiga aljihunsa ba ko da wasa. Saboda haka malaman ɗariƙa ku sake zama. A ku sake zama. Ku sake zama. Ba kwa cikin waɗanda shehu je ce ta. Shehu ya ce muku zai zo da aljihu 70,000 ya kwashi muridai ya kwashe ku. A ba ku kalifanci, kun kasa tara mutum miliyan 1 sun baro ina? Sun baro ɗariƙa. In ta tabbata fa wallahi tallahi ya killata ku. Ɗariƙan da ake ƙarya akan cewa aljanu mutum biliyan 1 suka karɓe ta, yau ga mutum miliyan 1 sun fita. Mutum miliyan 1 sun fita a cikinta. Yawa. Saboda haka kun cincinci tsinuwa daga bakin shehu, zai tsine muku albarka, zai la'ane ku. Ba ku yi kalifanci ba, ku riƙe kalifanci da kyau ba. Kun watsar da ɗariƙan Tijjani. To Allah ya daɗa tumurmusa ta. Ɗariƙa Allah ya daɗa muƙurƙusa ta. Allah ya daɗa wayar da kan al'umma. Saboda ɗariƙa abin da ya sa kaga ɗariƙa ba ma ɗaga mata kafa, don duk wani sharri daga cikinta yake fita. Daga gare ta ‘'yan shi'a suka ebi fasinjoji, daga shi'a, daga ɗariƙa ‘'yan ƙalaƙata suka ebi fasinjoji, Kai yalla da rikimar Boko Haram ta yi tasiri ne a hannun gaddawan da ba su fahimci addini ba da farko. Su ta kwasa, kuma su ne gayyan ne, su ne gayyan ɗariƙan, ba wani abu ba. Kuma su ne mai tatsiri, duk su ne. Yawa, duk wata aƙida idan ta zo daga su ake kwasa. Allah ya sawake. Yawa, shi yasa ya kaga ina ganin hoton wani ɗan shehu a garin nan, shi da masussuka, yanzu ana yau da hoton. Shi da masussuka, masussuka, masussuka arni. Eh, okay, ya kawo musu ziyara a garin nan? Eh, to ai dama dan Juma ne da dan mene, da dan Jummai. Yawa, dan Juma ne da dan Jummai. Mu yanzu ko hauka ko giyan wake ya sha ya ce ya kawo mana ziyara ne mu? Ai ko da wasa. Ko da wasa. Ko da wasa. Ta wannan shine Allah madaukakin sarki ya sa mu wange lafiya. Saboda haka dariƙa, malaman dariƙa a sake zama. A malaman dariƙa a sake zama. Allah ya shiryar da mu. Ta wannan shine. Saboda haka malam yayi magana ya ce ba zan tambayi wani bayan wannan ba. Kala sai ya ce wa masaha ala khuffaihi, manzo Allah sai ya shafa akan kufinsa. Kala ya ce wa salatul imami khalfar rajuli min ra'iyatihi, sallan liman a bayan mutum daga cikin wato ainihin wanda yake jagoranta. Fa shahidtu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce sallansa a bayan wanda yake jagoranta, annahu kana fi safarin, ya ce na gani a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin wato ainihin halin tafiya. Abun nufi kana jagora ka bari talakan kai ja ka sallah. Yace na ga wannan a idon a mene a wajen manzo Allah, saboda haka ba zan tambayi kowa ba akan cewa ko da kana limami dan mamu ya zo ya ja sallah ya fara jan sallah ba za ka fitar da shi ba. An ji wannan? Yace na ga wannan daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam annahu kana fi safarin, manzo Allah yana cikin tafiya, fa hadarati salatu, sai sallah ta zo, fa hatabasa alaihim annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah biyan bukatan sa ya riƙe shi a wani waje, fa aqamu salata, sai aka tsaya da sallah lokacin sallah yayi, wa qaddamu ibn aufin, sai aka gabatar da ibn Auf, Abdurrahman bin Auf yayi sallah wa mutane, fa salla bihim, sai yayi sallah wa mutane, fa jaa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yana cikin sallah sai ga manzon Allah ya zo, an yi sallah raka'a ɗaya, fa salla khalfa ibn Auf, manzo Allah sai zo yi sallah a bayan Abdurrahman bin Auf. Annabi ne, jagora ne, sarki ne, alƙali ne, likita ne, duka shi kadai. Amma kuma yayi sallah a bayan wa? A bayan Abdurrahman bin Auf, sahabinsa. To yanzu akwai limamin da su idan suka zo a masallacin su baka yi saka ja sallah ban ka ja kuma suka zo suka samu kana sallah su koma gida su yi nasu. Ka sa akwai irin wayannan mutanen suna da malam? Akwai su. Suna nan? A suna nan da malam, ga sunan suna nan. Akwai limamin da wai mutum wai ce wai baka kai ka ja shi limanci ba. Eh, musamman wannan jahilcin yafi yawa a ƙauye. A ƙauye wanda cikin gari da dan sauƙi kaɗan. To ga annabi nan sallallahu alaihi wasallam yayi sallah a bayan Abdurrahman bin Auf. Yace ma baqiya min salati, sai manzo Allah ya sallaci abin da ya rage na sallah. Falamma sallama, lokacin da aka yi sallama, Abdurrahman bin Auf yayi sallama, qama annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya miƙe, faqada ma subika bihi, ya cika abin da ya mene ya wuce masa, abin da aka wuce masa da shi na raka'o'i, sai manzo Allah ya cika su. An ji wannan? So wannan yana tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato ainihin yana sallah, yayi sallah a bayan Abdurrahman bin Auf. Wannan hadisi Imam Nasa'i wato ainihin in farada bihi Nasa'i, Imam Nasa'i ya keɓanta da shi kamar yadda ya rawaito a nan. Hadisi na gaba, babu ijabi gasli ar-rijlaini, babu da ke magana akan halaccin wanke kafofi guda biyu. Akhbarana Qutayba qala haddathana Yazid ibn Zurai'in an Shu'ba wa anba'ana Mu'ammal bin Hisham qala haddathana Isma'il an Shu'ba an Muhammad bin Ziyad an Abi Hurairata qala, ya ce qala Abul Qasim, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa ya ce wailul lil aqabi minan nar ko wailul lil aqibi minan nari, azaba ta tabbata ga gabobin da ba a sabunta ruwa a jikin su. Wannan su ne hadisan annabi da suke koyar da addini. Wannan su ne hadisan annabi da suke koyar da addini wanda nasu masu suka suke gaba da su. An ce ya zo garin nan ko? To ya aka yi ba su ya kai ziyara wa ƴan ɗariƙa, ba su masa tsiye ba a wajen, ba su nemi a zauna da shi ba, su masa tambayoyi.
Kuma su masoya annabi.
Kuma suna matsayin masoyan annabi, kuma yake faɗa da hadisan annabi. Kuma kuka tura yaran ku three idiot a wasu lokuta suke masa mene? Suke masa raddi. Ya kamata ku masa tambaya, ku masa tambayoyi, ku masa tsiye tunda ziyara ya kawo. A masa tambayoyi. Ganin shi tare da ku zai iya sa ɗibgaggun muridai tosassu su bi shi.
Yawa. Da Allah zai kawo shi ya ce zai kawo mana ziyara, za mu masa tambayoyi. Eh, za mu masa tambayoyi, ya amsa na ilimi. Yawa, ya faɗi dalilan da yasa yake inkari akan hadisan Annabi, yake faɗa da su, yake gaba da hadisin Annabi. Yawa, shine kazan ya tabbata tarihinsa ba ɗan Katsina ba ne, ƙarya yake yi, ɗan garin nan ne. Yawa, abin da aka samu cikin tarihi kenan. Yawa, in kuma ya tabbata ba ɗan garin nan ba ne, to da ya zauna a garin nan, ya zauna a nan. Yawa, wasu suna cewa ɗan garin nan ne. Yawa, ya mai da sunan ne kawai abin nan dan da'awar wannan shegiyar da'awan a nan garin ya so ya fara kafa ta, ba zai yi masa ba ne, saboda a garin nan akwai turiri. Eh, ka san jihar Bauchi, da'awar jihar Bauchi ba ta rago bace sosai ƙwarai da gaske. Yawa, saboda haka wuta zai karɓa ta ko ta ina. Yawa, ba zai samu sararawa ba ko ta minti ɗaya. To shine ya tsallaka inda zai je ya samu mene, ya samu dan sassauci, sai ya tafi kauye. Ya tafi kauye, ya je fara yada da'awarsa ta shirka. Shine da wannan da'awan zandakanci ne. Yawa, da'awan mai tatsina, da'awan kafirci ne, da'awa ce ta kafirci, ba ta da alaka da addinin musulunci ko ta kusa ko ta nesa, da'awa ce ta kafirci. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Wannan kenan. Wannan hadisin yana nan a cikin Bukhari, hadisi na 165. Malai ya ce akhbarana Mahmud bin Gailan قال حدثنا وكيع حدثنا سفيان وأنبأنا عمرو بن علي قال حدثنا عبد الرحمن قال حدثنا سفيان واللفظ له. Yace lafazin nashi ne daga Sufyan an Mansur an Hilal bin Yisaf an Abi Yahya an Abdullah bin Amr qala ya ce ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qauman, ya ce manzo sama ya ga wasu mutane yatawadda'una suna alola, fara'a a aqabahum, sai ya ga ƙarshen digadigansu taluhu tana wato ainihin tana haske kaman taluhu sun bar wani waje da lam'a bai samu ruwa ba, shine taluhu, tana mene, tana dan haske na rashin mene samun ruwa na bushewa. Faqala sai manzo Allah ya ce wailul lil aqab minan nar. Manzo Allah ya ce azaba ya tabbata ga digadigai da wuta waɗanda ba a sabanta wanke su da ruwa. Yace asbigul wudu'a, manzo Allah ya ce ku kyautata alolanku, in kun zo wanke ƙarshen kafanku da inda ƙarshen hannunku ya ƙare ku wanke shi ku dirje shi, kada ku bar lam'a a wajen. An gane wannan kenan. So saboda haka wannan yana gwada cewa ba shi halatta mutum idan ya zo alola ya bar lam'a tattare da shi, ka wanke hannunka ka tabbatar yawon ku yadda ya kamata. Allah ya datar da mu. Babi na 90. Malai ce babun bi ayyin rijlaini yabda'u bil ghasli. Babi da ne magana akan cewa da wani kafa zaka fara wankewa. Akhbarana Muhammad bin Abd al-A'la qala haddathana Khalid qala haddathana Shu'ba qala akhbarani al-Ash'ath qala sami'tu abi yuhaddisu an Masruq an Aisha, daga Nana Aisha radiyallahu anha tace wa zakarat anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yuhibbu at-tayammuna. Yace ta ambaci cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana son dama mastata'a gwargwadon iko, fi tuhurihi a wajen tsarkinsa, wa na'lihi da wajen sa takalminsa, wa tarajjulihi da wajen tace kansa. Manzo Allah ya tashi tace kai, ya tace ɓangaren dama yake tace ɓangaren hagu. Haka wanke kafa sai ya wanke dama yake wanke hagu. An gane? Qala Shuba ya ce summa sami'tul Ash'as, ya ce sai na ji Ash'as biwasitin yana fada ya kule yana cewa yuhibbu tayamuna, manzo Allah yana son dama, fa zakara sha'anahu kullahu, ya ce akan dukkanin sha'aninsa. Summa sami'tuhu bil Kufati, ya ce sannan sai na ji shi a Kufa ya kule na cewa yuhibbu tayammuna mastata'a, ya ce a Kufa da na ji yana karatu sai na ji ya ce manzo Allah yana son dama gwargwadon iko. Saboda haka dukkanin riwaya din manzon Allah ya inganta cewa yakan fara wanke kafansa ne na dama kafin tukunne je na hagu. Babi na gaba ya ce babu gaslin rajulaini bil yadaini, babi da ne magana akan wanke kafofi guda biyu da hannu. Akhbarana Muhammad bin Bashar qala haddathana Muhammad qala haddathana Shuba qala akhbarani Abu Ja'far al-Madani wato ainihin qala ya ce sami'tu Ibn Usman bin Hunayf ya'ani Umarata qala haddathana al-Qaisi annahu kana ma Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi safarin, ya ce ya kasance tare da manzon Allah a wani tafiya, fa utiya bima'in, sai aka zo masa da ruwa, fa qala sai ya ce ala yadayhi min al-ma'i, ya ce zuba mun akan ala yadayhi min al-ina'i, sai ya zuba ruwan nan akan hannunsa, fa gasalahuma marratan, sai wanke hannunsa so ɗaya, wa gasala wajahu wa zira'aihi marratan marratan, ya wanke fuskansa da kuma hannunsa zuwa gwiwan hannunsa so ɗaɗɗaya. Wa gasala rijlaihi bi yaminihi kiltahuma, sai manzo Allah ya wanke hannu, ya wanke kafansa da hannunsa na dama dukkanin kafofin guda biyu. Sai dai wannan hadisin da'ifi ne, wato ainihin Imam Ahmad ya rawaito shi, amma hadisi ne wanda yake bai inganta ba. A cikin rijal din akwai wato ainihin mai matsala, bai inganta ba. Babi na gaba ce babul amri bi takhlil al-asabi'i, babi da dai magana akan tsatsefe yatsun a yayin alola. Akhbarana Ishaq bin Ibrahim qala haddathani Yahya bin Sulaim an Isma'il bin Kasir qala, ya ce wa kana yukuna Aba Hashim, ya kasance ana masa alkunya da Abi Hashim. Wa anbana Muhammad bin Rafi'in qala haddathana Yahya bin Adam qala haddathana Sufyan an Abi Hashim an Asim bin Laqit an abihi qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzo Allah tsira da amincin Allah sabata gare shi ya ce iza tawadda'ata, manzo Allah ya ce idan ka tashi zaka yi alula, fa asbigil wudu'a, ka kyautata alolanka, wa khallil bainal asabi'i, ka tsatsefe tsakanin yatsunka. An ji wannan yatsun kafa, ka sanya wannan ƙaramin yatsanka ka tsatsefe yatsun kafanka. To wannan shine abin da ya zo a sunna. An ji wannan. Babu adadi gaslin rajulaini, babu da dai magana akan wato ainihin adadin wanke kafofi. Akhbarana Muhammad bin Adam an ibn Abi Za'ida qala haddathani abi wa ghayruhu an Abi Ishaq an Abi Hayya al-Wadi'i qala ra'aytu Aliyan tawadda'a, ya ce na ga Aliyun yayi alola, fa gasala kaffaihi, sai ya wanke kafo tafukansa guda biyu salasan so uku, fa wata madmada ya kurkura baki, wastan shakai shekaruwa hanci wa salasan so uku, wa gasala wajahu salasan, ya wanke fuskansa so uku, wa zira'aihi salasan, da kuma wanke hannunsa zuwa gwiwan hannunsa so uku, salasan kenan, salasan salasan so uku uku, wa masaha bi ra'sihi, ya shafi kayinsa, wa gasala rijlaihi, ya wanke kafofinsa salasan salasan so uku uku. Kala sai ya ce haza wudu'u rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wannan shine kalan alolan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan hadisi Imam Abu Dawud ya rawaito shi, Imam Tirmidhi ya rawaito shi. Saboda haka wannan shine kalan alolan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yake wankewa. Babu haddil gasli, babu da dai magana akan wato ainihin kimar abin da ake so ka wanke. Akhbarana Ahmad bin Amr bin Sarh wal Haris bin Miskin qira'atan alayhi wa ana asma wal lafzu lahu an Wahab an Yunus bin Abi Shihab anna Ata bin Yazid al-Laysi akhbarahu anna Humran mawla Usman akhbarahu, ya ce anna Usmana, lalle Usman da abi wadu'in, Sayyidina Usman ya yi umarni da aka masa ruwan alola, fatawadda'a, da abun alola sai ya alola, fa gasala kaffaihi salasan, ya wanke tafukansa so uku, marratin so uku, summa madha madha, sai ya kurkura baki, wasan shakai shekaru a hanci, wa summa gasala wajahu salasa marrat, ya wanke fuskansa so uku, summa gasala yadahu al-yumna, ya wanke wato ainihin hannunsa na dama, ila al-mirfaq, zuwa idon, zuwa gwiwan hannu, salasa marratin so uku, summa gasala yadahu al-yusra, sai ya wanke kafansa na hagu, misla zalika, kaman haka, wa summa masa bi ra'sihi, sannan kuma wato ainihin ya shafi kayansa, summa gasala rijlaihi al-yumna, ya wanke kafansa na dama, ilal kabaini, zuwa idon sawunsa, salasa marratin shi ma so uku, summa gasala rijlaihi al-yusra, ya wanke kafansa na hagu, misla zalika, kaman so haka. Summa qala, sai ya ce ra'aitu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce da ga manzo Allah sallama tawadda nahwa wudu'i haza, yayi alola kamar yadda na yi wannan alolan. Summa qala, sai ya ce qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya ce man tawadda nahwa wudu'i hadha, duk wanda ya alola kamar yadda na yi wannan, summa qama, sa'an nan ya tashi, faraka raka'ataini, ya je yayi nafila raka'a biyu, la yuhaddisu fihi ma nafsahu, bai yi wato ainihin hira da zuciyarsa ba a cikin sallah din, ba yana sallah yana hiran duniya ba, gufila lahu ma taqaddama min zambi, Allah zai gafarta masa zanubinsa wanda ya gabata. To wannan shine kalan alolan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya samu dace. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi. Babul wudu'i fi na'ali, babu da dai magana akan mutun yayi alola da me, da takalminsa. Akhbarana Muhammad bin Ala قال حدثنا ابن إدريس عن عبيد الله ومالك وابن جريح عن المقبوري عن عبيد بن جريح قال قلت يتي نتي لابن عمر لابن عمر رأيتك تلبس هذه النعال، ya ce na ganka kana sa wa'annan takalma as-sibtiyya, wanda aka yi ta da nau'in as-sibtiyya. As-sibtiyya irin takalmi ne wanda aka yi shi da irin fata na saniya, wanda ake jeme shi babu gashi a jikinsa, sai ake nada takalmin ayi da shi. Shine mene as-sibtiyya.
Ko manzo sallallahu yana sa irin wannan takalmi din, takalmin sa asibtiya. To an ga Abdullahi Ibn Umar da takalmi irin na asibtiya, kuma wata tawadda'u fiha, ya ce kuma kakan yi alola takalmin na kafanka. Anas ya ce ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yalbasuha, ya ce na ga manzo Allah yana sa irin wannan takalmi na asibtiya, wa yatawadda'u fiha, kuma sai ya alola da shi. An ji wannan? Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi, saboda haka idan ka samu asibtiya din kai ma kana iya yin alola da shi. Wannan kenan. Babul masi alal khuffaini, babi da ya zo zai yi magana akan shafa akan khuffi. Akhbarana Qutayba qala haddathana Hafs an al-Amash an Ibrahim an Hammam an Jarir ibn Abdullah annahu tawadda'a wa masaha ala khuffaihi. Yace manzo Allah sallama, Jarir ya ce ya gani yayi alola sai yayi shafa akan khuffinsa. Jarir ibn Abdullah kenan ya ce annahu tawadda'a, ya ce lalle yayi alola wa masa ala khuffai, yayi shafa akan khuffinsa guda biyu. Faqila law, sai ya ce masa atamsahu, ya kake shafa? Qala, sai ya ce qad ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce hakika na ga manzo Allah ne tsira da amincin Allah tabbata gare shi, yamsahu, yana shafa akai. Wa kana ashabu Abdullahi, sannan kuma abokan Abdullah ɗalibansa, yu'jibuhum qawlu Jarir, yana burge su maganan Jarir. Wa kana islamu Jaririn qabla mautin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam bi yasirin. Shi kuma wato ainihin Jarir bin Abdullahi al-Bajali ya kasance musuluncinsa ya musulunta ne kafin rasuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da 'yan kwanaki ko da dan wasu lokuta kana. To in yayi magana, maganar sa yana burge sabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sauran ɗalibai. To saboda haka shi ya rawaito akan cewa an ga ya ga manzo Allah yana shafa akan kufi. Saboda haka kenan ashe shafa akan kufi idan mutum yayi sunna ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda manzo Allah ya aikata haka kuma ya umarni da haka, babu laifi. An ji wannan? Wannan kenan. To kaga wayannan su ne sunnonin Annabi Muhammad. To tattare da irin wayannan abubuwa da ka gansu kake ji muke karantawa, qala rasulullahi qala kaza, a mana adalci a zo a ce wai yan dariƙa sun fi mu san Annabi? Baka mana adalci ban ka mana haka. Yawa. Shi yasa wannan malamin interfaith din na Abuja da bidiyo yake cewa wai yan bid'a wai sun fi wai Ahlus sunna son Annabi. Wallahi ƙarya yake yi. Ƙarya yake yi wallahi. Yan bid'a sun fi kowa saba wa Annabi, kuma sun fi kowa jawo zagi wa Annabi, sun fi kowa mai da addinin Annabi Muhammad dab da addinin Kiristanci. ‘Yan bid'a sun fi kowa ƙirƙiran abu a cikin addini. Yawa, saboda haka babu inda suka fi kowa son Annabi, babu wannan wajen, babu shi. Mu ne masoya Annabi na gaskiya. Mu ne waɗanda Annabi idan ya faɗi abu, to alhamdulillahi abin da ya isa, abin da ya faɗa ya ishe mu, ba ma ƙarawa ba ma ragewa. Ko mun gane ko ba mu gane ba. Allah ya sa mu gane. Mala ya ce akhbarana al-Abbas bin Abd al-Azim qala haddathana Abd al-Rahman qala haddathana Harb bin Shaddad an Yahya bin Abi Kasir an Abi Salamata an Ja'far bin Amr bin Umayya ad-Damari an abihi annahu ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tawadda'a. Wato Ja'far bin Amr bin Umayya ad-Damari ya ce ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tawadda'a yayi alula wa masaha ala al-khuffaini, sai yayi shafa akan khuffinsa. Saboda haka wannan hadisi ingantacce ne na nan a Bukhari, son kana da khuffi kana iya shafa akai. Hadisi na 120 ya ce akhbarana Abdurrahman bin Ibrahim Duhaymun wa Sulaiman bin Dawud wal lafzu lahu an ibn Nafi' an Dawud bin Qais an Zaid bin Aslam an Ata bin Yasar an Usama bin Zaid qala ya ce dakhala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa Bilal al-aswaq. Yace manzon Allah ya shiga tare da Bilal sun shiga kasuwa. Fa zahaba li hajati, sai manzo Allah ya ja gefe dan biyan bukatansa. Summa kharaja, sannan sai ya fita. Qala sai Usama, qala Usama, Usama sai ya ce fa sa'altu Bilal, sai na tambayi Bilal ma sana'a, mai manzo Allah sallallahu alaihi ya je yi ne. Qala Bilal, sai Bilal ya ce zahaba annabi sallallahu alaihi wasallam li hajati, manzo Allah ya fita ne ya ja gefe ne domin biyan bukatansa na fitsari ko ya kama ruwa. Summa tawadda'a, da ya dawo manzo Allah sai ya alula. Fa gasala wajahu, sai wanke fuskansa, wa yadaihi, da kuma hannayensa biyu, wa masaha bi ra'sihi, sai ya shafi kayinsa, wa masaha alal khuffaini, yayi shafa akan khuffinsa, summa salla, sannan sai manzo Allah ya salla. Wannan hadisin hadisi ne wanda yake ingantacce, hadisi ne hasan, amma Imam An-Nasa'i ne ya keɓanta da wannan wato ainihin hanya din infarada bihi.
Hadisi na gaba, akhbarana Sulaiman bin Dawud al-Haris bin Miskin qira'atan alayhi wa ana asma, wal lafz lahu an ibn Wahab an Amr bin Haris an Abi Nasr an Abi Nadir an Abi Salamata bin Abd الرحمن an Abdullah bin Umar an Sa'ad bin Abi Qais an Sa'ad bin Abi Waqqas an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, daga manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce annahu masaha alal khuffaini, manzo Allah yayi shafa akan kuffinsa guda biyu. Saboda haka hukuncin yin shafa akan kufi babu laifi akan wannan. In ka samu kufi ka tafi Saudiya ko ka tafi Egypt ka samu ana sayarwa, kana iya saya ka saka, ka zo ka dinga shafa akai. Yana ne kama da irin kwabashin na hawa dutse ɗin nan haka, amma fata ne shi jikinsa gaba ɗaya. Hadisi na gaba, akhbarana Qutayba qala haddathana Isma'il wa huwa Ibnu Ja'far an Musa bin Uqba an Abi Nadir an Abi Salamata an Sa'd bin Abi Waqqas an Rasul sallallahu alaihi wasallam fil mas'i ala al-khuffaini. Manzo Allah akan shafa akan khufi annahu la ba'sa bihi, manzo Allah ya ce babu laifi akan haka. Hadisi na gaba, akhbarana Ali ibn Kharshiram qala haddathana Isa an al-Amash an Muslim an Masruq an al-Mughira bin Shu'ba qala ya ce kharaja an-nabi sallallahu alaihi wasallam li hajati, ya ce manzo Allah ya fito mai biyan bukatansa. Falamma raja'a, lokacin da ya dawo, talaqaitu, ya ce sai na fuskanci manzon Allah bi idawatin, da akwashi ko da tulu na ruwa, fasabbabtu alaihi, ya ce sai na zuba masa wannan ruwa. Fagasala yadayhi, manzo Allah ya wanke hannunsa, summa gasala wajahu, ya wanke fuskansa, summa zaba li yaghsila zira'ihi, sai ya wuce domin ya wanke hannunsa zuwa gwiwan hannunsa. Fadaqat bihi jubbatu, sai wa rigansa sai hannunta ya kame ya ki fita. Fa akhrajahuma min asfali aljubba, sai ya cire ta ta kasan wannan jubba din. Fa gasalahuma, sai ya wanke hannayensa biyu, wa masa alal khuffaini, ya shafa akan kufinsa, summa salla bina, sai manzo Allah ya mana sallah. To kaga ya gwada cewa ana wanke mene? Ana wanke hannu kenan, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ishara akan wannan. Hadisi na gaba wanda akan sa za mu tsaya insha Allah ta'ala, malai ce akhbarana Qutayba bin Sa'id qala, ya ce haddathana Laysu bin Sa'd an Yahya an Sa'd bin Ibrahim an Nafi' bin Jubair an Nafi' bin Jubair an Urwa bin Mughira an abihi al-Mughira an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, annahu kharaja li hajatihi, manzo Allah ya fita domin biyan bukatansa, fattaba'ahu al-Mughiratu, Mughira bin Shu'ba sai ya bi bayan manzo Allah bi idawatin, da wato ainihin akwashi na ruwa, fiha ma'un, a cikinta akwai ruwa, fasabba alaihi, lokacin da manzo Allah gama biyan bukatansa sai zuba wa manzon Allah wannan ruwa, hatta faraga min hajatihi, manzon Allah ya gama biyan bukatarsa sai zuba masa ruwan, ya wato ainihin ya alola, fatawadda yayi alola, da manzon Allah ya alola, summa wa masaha alal khuffaini, sai manzon Allah ya shafa akan khuffinsa. Saboda ka shafa akan khuffi sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda yadda ya dinga aikatawa kuma wasu daga cikin sahabbai aka samu wato ainihin sun aikata shi. So insha Allah ta'ala mun zo kan hadisi na wato ainihin 125 kenan. Hadisi na 125 insha Allah kuma akan sa za mu tsaya, wanda yake magana akan cewa shafa akan khuffi. Mun zo Allah yadda a sati na gaba mai bayani akan shafa akan khuffi din da kuma lokacin da khuffin yake ɗauka, kamar yadda Imam Nasa'i din ya rawaito su a hadisai da yawa a nan wanda ya kawo. Allah madaukakin sarki ya mana jagoranci. Allah ya sa abin da muka faɗa ya zamto na daidai, Allah ya ba mu ladansa. Muna kuɗai da muka yi Allah ya yafe mana. Akwai mai tambaya? Na'am. Na'am malam.
Wannan na ga wasu kuma sukan yi shafa a kan
Na'am, akan safa. Eh, aljawrab.
shi ya
Hukuncin yin shafa akan safa ya halatta. Akan yi shafa akan jawrab. Akan yi shafa akan jawrab. Akwai hadisai da suka yi ishara akan wannan da za mu zo mu karanta su a can gaba. Kuma fata wanda malamai suka bayar shine hukuncin yin shafa akan jawrab babu laifi akai. Yadda ake shafa akan kufi haka ake shafa akan sa. Zaka shafa sama ne ba ƙasa da sama ake shafa ba, iya sama ake shafawa shikenan. Saboda haka wanda ya ga ba zai iya shafa akan jawrab ba akan safa ba, to ba zai haramta ba. Sai ya cire sos ɗinsa ya wanke kafansa. Amma in ka ga mutum ya yi shafa akai kuma ba za ka ce masa dan me ba. An gane wannan? Wannan isharar din yana nan a cikin littafin Sharhul Mumti na Imam Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin. Fatawa Lajnatu Da'ima sun yi ba da fatawa akan halaccin yin haka.
Wannan kenan, da kuma hadisi da suka yi ishara akan wannan. Na'am.
Ana yin shafan kai da na ga wasu sukan ɗan yi.
Na'am, shafan kai. Na'am.
Da hannu ɗaya.
Shafan kai da hannu ɗaya. Eh, wasu sukan yi shafan kai da hannu ɗaya, amma abin da ya kamata shine ka shafa da mene? Da hannu biyu. Idan ka shafa da hannu biyunka, yatsunka wa'annan sai ka komar da su cikin kunnanka, ka kekketa, ka mene, ka kewaya kai, ka kewaya su cikin kunnanka, wannan babban sai ka jawo shi ta bai. Haka manzo Allah yi. Ka gani? Yawa, in lokacin da ka shafa ka dawo da shi, to sai ka saka yatsanka a cikin me? A cikin kunnanka, ka kewaya da shi, duk da eba ɗaya. Ba za ka sake eban wani ruwa ka mene? Ka ce za ka shafi kunnanka ba. Abin da ya zo a sunnan manzo Allah yana yi kenan. Sai ka shafa cikin kunnanka, daga nan kuma sai ka kewaye wannan babban yatsan da bayan kunnanka, shikenan. Wannan shine abin da ya zo a sunna, amma bayan mutum ya shafa kayansa haka da hannu ɗaya ba. Wannan kenan. Na'am. Shikenan. Na'am. To Allah madaukakin sarki mana jagoranci, Allah kuma ya datar da mu. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Muna fatan Allah ya sa kamar yadda mutane suke ta yaɗa rumors akan cewa an kira Alkarmawi, to muna fatan Allah madaukakin sarki ya sa a kira shi din domin ya zo ya mana bayani yadda ake yi annabi ya zama raƙumi. Tare da cewa ya kamata akwai ɗaya daga cikin wayannan three idiot ɗin, banzaye uku na Bauchi, ya zo yin bayani shi ma akan yadda Alkarmawi yake yin bayani, shi ma kuma ya afka, dan a cikin bayaninsa shi ma ya taɓa janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da wannan ya sa muke kira zuwa ga gwamnatin jihar Bauchi, duk wanda ya taɓa janabin Annabi to yana da kyau a tsaya a kira shi ya zo ya mana bayani. Tunda Malam Lawan kowa ya san musulmi ne mai karantar da sunna shekara da shekaru, yake kuma kare sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Lokacin da ya zo ya faɗi magana, suka fassara magana, suka ce ya taɓa janabin Annabi, aka kira shi ya zo ya bayani, kuma ta bayyana wa mutane cewa ba bai taɓa ba. To da wannan ya saka muke kira zuwa ga gwamnatin jihar Bauchi, Shari'a Commission, da kuma wato ainihin sauran hukumai da suke ƙarƙashin Religion Affairs, da kuma gwamnatin jihar Bauchi SSG, da kuma gwamnan jihar Bauchi. Da cikin waɗannan matasa na ɗariƙa akwai wani wanda ake kiransa da suna Junaidu, ya zo gomin yin bayani. A ƙarƙashin bayaninsa, bayanin nan ya taɓa janabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka muna kira zuwa ga gwamnatin jihar Bauchi, wannan bawan Allah ta kira shi a zo ya zauna ya yi bayani, a zauna da shi ya yi mana bayani ta ina wato ainihin wa'annan bayanan nashi wa'anda suke cike da ƙazanta, wanda mu ba za mu iya ambatan su ba a janabin Annabi. Ta yaya aka yi wannan bayanin nashi ya fito a matsayin bayani ne da yake so ya yi domin ya kare Alkarmawi, har ya kai ma taɓa janabin Annabi, yana cewa idan an ga wani dabba ko an ga wani mutum baki akan Annabi, akan kaza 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 kaza? Ta ina ya samu wannan bayanan? A ina ya samo su na ilimi? So muna buƙatan, lalle ya ci zarafin Annabi, lalle ya taɓa janabin Annabi, akwai buƙatan a kira shi ya zo ya yi bayani, ko a masa tsiye, ko kuma a haɗa mu da shi a babin ilimi, ya buɗe ya karanta mana mu ji, al'umman jihar Bauchi su fahimci cewa lalle bai taɓa Annabi ba. Da ilimi, da ilimi. Saboda haka wannan abin da wannan matashi ya yi taɓa janabin Annabi ne, kuma muna kira a zo a zauna da shi. Yadda aka yi a jihar Kano, an samar da natija da ikon Allah, natija ta samu yawa. Kuma su suna cikin mutanen da suka yi ta fushin fureja, suka yi ta tarwijin abun, har suka so su mai da abun ya koma yaƙi da tashin hankali tsakanin al'ummar musulmi, kamar yadda suka yi a lokacin rigimar Usman Buda a Sokoto, lokacin rigimar iyaka na Buda iyaka na sai suka ta hayyaja mutane, su suka tunzura al'umma har ta kai ma wannan bawan Allah ya rasa rayuwarsa. Karkashin maganar da ya faɗa, magana ne wanda ya faɗe ta yana da yanci a matsayinsa na ɗan Najeriya, a matsayinsa na musulmi, yana da daman ya faɗi wannan magana. Kuma daga baya dukkaninsu sai da suka zo suka tabbatar da wannan magana akan cewa idan an shiga cikin fitina ba a neman agaji da taimako na Annabi, taimakon wa ake nema? Taimakon Allah ake nema. Su ma sai daga suka tabbatar da wannan. Yawa, Shehu Inyasi ya tabbatar da wannan a cikin littafinsa na Firiya da Tafsir. To amma sai da suka yi sanadin rayuwar wani a ƙarƙashin wannan. To yanzu dama ita haka take. Wa man yaksib isman aw khati'atan Summa yarmi bihi bari'an faqad ihtamala buhtanan wa ithman mubina. To gashi Allah ya jarabce shi shi ma akan harshen sa. Yanzu ya zo ya taba janabin Annabi, kuma muna bukatan ya fito ya zo ya bayani sosai, ya fito ya zo ya bayani. Kazalika akan harshen sa ya zo ya aibanta malaman sunna da suka zo suka bawa wannan abun kariya, suka yi bayani domin a fahimta. In ban da kin Allah da kin manzon Allah da rashin sanin mutuncin wanda ba ku da aƙida ɗaya da shi, da rashin mutunta al'umman musulmi gaba ɗaya. Bayani fa akan abin da Malam Lawan Triumph yayi, Sheikh Tijjani Guruntum yayi, kuka zo kuka zauna kuka kafa kyamara kuka ci mutuncin su, kuka ci mutuncin sa akan cewa bayanin da yin nan ba daidai ba ne, ba haka wai Malam Lawan yake nufi ba. A daidai lokacin da shi Malam Lawan yayi bayanin abin da yake nufi, malamai daga sassa daban-daban sun yi bayanin me yake nufi. Daga Niger malamai sun yi bayanin me yake nufi, daga Ghana malamai sun yi bayanin me yake nufi, daga sassa Najeriya, duk kusan jihohin Najeriya nan wanda suke magana da Hausa, babu jahan da ba a samu malamin da ya bayani akan abin da Malam Lawan yake nufi ba. Amma suka zauna akan kunnansu suka kiyarda su abin da suke nufi shine abin da Malam Lawan yake nufi. An zo an zauna da Malam Lawan yayi bayani, kuma sun koma sun ce a'a, har yanzu dai abin da suke nufin nan shine abin da yake nufi. Bayan fa duk bayanan da Malam Lawan ya da littafan da ya daga, saboda kin Allah, saboda kin gaskiya, saboda fada da gaskiya. Yawa. To amma yanzu Alkarmawi har a yanzu zargin da ake masa bai fito ya zo program na minti 30 ya kara abin da yake kai ba. Sun zo amma su ne wai da su yi bayani akan abin da Alkarmawi yake nufi, kuma idan sun yi bayani ko ku yadda.
Ya ce wanda bai shafe shi ba
Ka jikin Allah fa malam, ka jikin gaskiya fa.
kar ya shiga.
Yawa. Ya ce wai yare ne wanda su suke ganewa, duk abin da bai shafe ka ba kar ka shiga abin da bai shafe ka ba. Awo, to mu abin ya shafe ka ne lokacin da ka shiga maganar Malam Lawan, ka ce a masa Allah ya isa 70,000, abin ya shafe ka ne? Ka ce in kuna yin maganan ku wanda ba a gane ba kenan mutum ba zai gane ba. A to mu yanzu da Malam Lawan yayi bayani wanda ba ku gane ba, yazo ya sake bayani, amma me ka masa akan mimbarin ka na Juma'a cewa kai ka raba Allah ya isa 70,000 kowa ya je ya masa. Allah ya tashi kama ka, Allah ya isa 70,000 ɗin nan sai ta tattara na mutanen Najeriya, na Kano, na Bauchi, na Maiduguri, na Kaduna, na Katsina, na kaza, na kaza, na Nijar, sai ta tattara ta dawo kanka, sai aka zo ana zargin ka yanzu. Yawa, aka zo ana zargin ka a yanzu. Man ayyara akahu bi zambin lam yamut hatta yaf'alahu. Duk wanda ya ayyara dan uwansa da wani zunubi wanda ba nashi ba, yayi bayani yaki fahimta, saboda kin Allah, saboda ya bata masa suna, saboda wato ainihin ya rusa wai aqidarsa, wallahi babu sharrin da da'a maka a duniya irin a maka sharri akan cewa kai mene, wai ka taba janabin Annabi. Annabi masoyin mu, duk abin da muke muna yi ne saboda waye ne? Muna yi ne fa saboda Allah, kuma saboda mu tsara sunnan Annabi, mu tsara mutuncinsa. Duk saɓani da gwaga muke fa muna yin saɓani da ku ne saboda mene? Saboda annabin nan. Kar ku masa ƙarya, kuma ku zo ku dan munafurci ku ce wai mun taba janabin annabin. Wallahi babu sharrin da da'a maka a duniya wacce take ɗauke da illa, take ɗauke da bakin lamba, wanda ba za ka taba manta shi ba irin mene, irin a ce ka taba janabin Annabi. Kuma ɗai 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 cikin malamanmu na sunna ɗai ne wanda ba su masa ba. Sun yi wa Malam Abdurrazzaq ya haifan, sun ce ya ce Annabi bai da albarka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutumin da ya karar da rayuwarsa wajen haddan hadisan Annabi da gyara su da karantar da mutane asalin hadisan Annabi da asalin sunnan Annabi, kai kana kallon Sheikh Abdurrazzaq ya haifan, wallahi kana kallon sa daga alaman imani a jikin shi. Kana gani simahum fi wujuhi min asari sujud, kana ganin sa da kaga alamun annabin Allah, kana ganin sa kai da kaga alamun mene? Malami na Allah, malami rabbani. Subhanallah, malami ne wanda yake malami rabbani. Kana kallon sa da kaga alamun mene? Alamu na wato ainihin rabbani. Malami ne na Allah, malami ne wanda yake mene? Malami mai ƙoƙarin kare sunnan Annabi. Amma suka masa sharri, yan dariƙa a kasan nan sai da suka masa sharri, suka ce mene? Suka ce ya zagi Annabi, ya ce Annabi bai da albarka. Sheikh Albani Zaria sai da suka masa sharri, suka ce wa ya ce ba a cewa sallallahu alaihi wa sallam. Suka masa sharri, suka ce ya taba yana zagin sunnan Annabi, ya zagi Annabi. Yawa, yan dariƙa.
Suka zo suka yi wa dakta, suka ce ya ce annabi ya taba janabin annabi, ya yi suwal adaba manzon Allah. Yawa. Shekaran da ya gabatan nan muna tafsiri a Ramadana, malam, ba annan suka zo suka juya mu magana ba. Muka yi sama da su, muka je muka dinga yawo a kotu tsakanin su da su, mu da su, akan mene? Akan takalmin annabi. Suka ce wai na taba janabin annabi. Allah ya la'ani mai ƙarya tsakanin ni da ku. Kuma wallahi za mu tsaya gaban Allah. Yawa, wallahi za mu tsaya gaban Allah. Wallahi za mu tsaya gaban Allah. Shine wallahi babu sharrin da da'a maka a rayuwa irin a dubi masoyin da ka fi so, ka ba da rayuwanka saboda sunnansa, a ce wai ka taɓa bene, wai ka taɓa janabinsa. Yawa, muka yi sama da su, muka je muka dawo, ba hujja. Ƙarshe a kotu haka Allah maɗaukakin sarki ya kunyata su. Haka Allah ya kunyata su. To su haka suke. Sheikh Sa'idu mai kwana Gusau, sai da suka taɓa masa sharri, suka ce mene? Ya zagi annabi a Zamfara. Yawa. Kai, malam Baffa Hoto da ba su masa sharri ba, suka ce ya taɓa janabin annabi. Ba irin sharrin da ba su masa ba, har kotu suka je suka kai shi. Amma Allah madaukakin sarki ya kunyata su. Magana ka zo ta shiri da ce a banza haka. To su haka suke. Yawa. To saboda haka mu ba za mu maka sharri ba, amma abin da ka faɗa ka zo ka yi bayani ta ina annabi ya zamo idan aka ga bakin mutum. Cikin bayananka da kake so ka kare Alkarmawi, kake cewa an ga bakin mutum, wani baki, wani kaza, to yana nuni akan cewa alamu ne na an ga annabi, an yi wane ne wane ne. Kana ta wani sharhi na banza da wofi akan annabi. Ai tunda kuka buɗe wannan kofan, ka buɗe wagegen kofan da wallahi tallahi rufe shi yafi ƙarfin ka. To Alkarmawi bai iya kare kansa ba. Har yanzu Alkarmawi bai yi karatu na minti 40 da zai yi bayani akan cewa ga abin da yake nufi ba. To amma three idiot banzaye uku na Bauchi su ne suke nan wai da su kare shi. Saboda kin Allah, saboda kin gaskiya. Mu mun yi bayani, kun ki ku gane, kun ce abin da kuka gane shine daidai. Shi kuma bai yi bayani ba. Har yanzu ba Alkarmawi bai yi bayani akan abin da yi ba. To amma ku kun yi bayani wa kuma kuna so wai mu mu fahimci abin da kuka yi. Kaji fa, kaji kin Allah, kaji kin gaskiya. To wannan shine abin da ake ciki. To saboda haka a kira Alkarmawi a zauna da shi, kamar yadda aboci muke kira zuwa ga Shari'a Commission, kira zuwa ga Religion Affairs, yawa, kira zuwa ga mene SSG na jihar Bauchi, kira zuwa ga gwamnatin jihar Bauchi ta kira Malam Junaidu su zauna da shi. Malam Junaidu ya zo ya yi bayani wannan tafsirul ahlam din da ya yi bayani, a ina Ibn Sirin ya ce waɗannan abubuwan in an gansu alama ne na annabi ko fasaran an ga annabi ne, a ina? Ya buɗe littafi ya karanta da isnadi ingantacce, ya buɗe ya mana bayani, ya buɗe mana bayani cewa an ga bakin mutum alama ne na an ga annabi. Ya buɗe wannan, ya buɗe ya karanta, kuma ya kawo mana silsila ta inda tafsirul ahlam ta zamo magana duka tafsirul ahlam abin da ke cikin sa magana Ibn Sirin ne, ya kawo da isnadi tabbatacce, ya kawo. Ka zo da littattafai ka tabbatar, ilimi ya tabbatar, ilimi ya tabbatar. Fassarar mafarki ƙarya ne, ƙarya ne, ba wani littafi na fassarar mafarki, ƙarya ne, babu shi. Yawa, Ibn Sirin wannan littafin ba shi ya yi shi ba, ana jinginawa zuwa gare shi ne. Akwai maganganu da yawa da isnadai da malamai suka ishara akan wannan. Ka zo kana ƙarya wa mutane saboda ku addinin ku addinin ƙarya ne. To muna buƙatar a kira ka, ka zo ka yi bayani, ka zo ka yi bayani wa mutane. Yawa, saboda haka wannan kira da muke yi, gwamnatin jihar Bauchi ya kamata ta ga samfuri a ina a jihar Kano, to a kira shi, shi ma kira shi ya zo ya mana bayani, kira shi ya zo ya yi bayani. Yawa, yi bayani, idan gaskiyarsa ta fice shi shikenan, wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Allah kuma ya gwada mana gaskiya gaskiya ne ba mu ikon binta, ya gwada mana ƙarya ƙarya ne ba mu ikon kaurace mata. Allah ka tabbatar da mu akan shiryarka, Allah ka daura mu akan daidai, kurakuran mu Allah ka yafe mana. Saboda haka muna fatan wannan saƙon ya kai wa gwamnatin jihar Bauchi, SSG, Shari'a Commission, Religion Affairs, su kira shi. Yawa, su kira shi ya zo yi bayani. Allah ya samu wanye lafiya. Ina ga sai mu dakata haka. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya Wa mitatan sawiyya wa maraddan ghayra mukhzin wala fadih. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allahumma a'izna bi izzati al-islam wa akrimna bi karamati al-islam. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Allahumma bika nuqatil wa bika nusawil wa la hawla wa la quwwata illa billah. Allahumma arzuqna bi ittiba'i sunnati nabiyyika Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai gobe, sai wani sati da Allah ya kai mu da rai da lafiya.